Eh, Ta yake da malamai da komai shi.
Malamai da sauransu.
Ya ce mai to ya shirya, ya shirya. Ni kuma zan biyo shi har garin su kuma yana bige shi. Ba ma shi kaɗai ba, har Buhari na ce min Allah shi da Buhari na ciki na ba shi cikin Allah har da Buhari.
Buhari Shagon Yalo.
In Allah ya yarda.
To ina jin ka.
Muka ne kana kuwa suna cikin damban gasa ne ma da shi da Jamilun Bahagon Jamilun Bangi. Damban sarauta, ba nan ta manta ba, damban wata sarauta ta Katsina.
Wadda Bahagon Ali Kansila babba ya ci ba.
Wani Bahagon a cikin babba ya ci ba.
Haka ne, tabbas.
To suna cikin falon ina Bahagon Ali a Jamilun Bangi ɗan mage kwana 2 bai lafiya. A cikin to damban tun da bai lafiya, to ya ban ma Dogon Sharif.
Gaskiya ne.
Shine ya ban ma Dogon Sharif, shine Bahagon Ali Kansila kuma ya ma babban Bahagon Ali Kansila. Jamilun Bangi kuma ya ban ma babban Bahagon Ali Kansila suka yi damban. To shine masa Aminu haɗa damban ran Lahadi. Wannan ta manta wannan ranar ba. Ran Lahadi muka yi wannan damban. Dan ba dare ma ya ji, dare ma ya kusa muka yi wannan damban. Turmi na biyu ma na buge shi.
Turmi na biyu ka buge shi bayan an yi an sake dawowa.
Mun bana mun yi turmi ɗaya, Ramadan ma sai da ya zo wannan damban. Bayan ta manta wannan ranar.
Ya zo kallon wannan damben?
Sai Ramadan ma sai da ya zo.
To, Bahagon Ramadan, ina yar mage rama kisan shi?
A nan Katsina ya rama kisa din ba ɗaya ba, a nan ya rama kasan biyu na mai.
Eh, kayi mai kisa biyu a Katsina?
A'a, ɗaya na mai a Maraba.
Kayi mai ɗaya Katsina, ɗaya a Maraba.
Maraba ba.
Akwai Bahagon Biyu guda biyu. Akwai Bahagon Biyu mai dada. Akwai Bahagon Biyu babba. Kayi dambe da su duka?
Dukkan su wani bai dambe da su ba. Ɗaya ƙaramin ne ma ya mun kisa biyu, shi nake neman har yanzu ma ido ne.
Cikin su wane ne babba?
Ka san akwai na Maraba, akwai wani ɗan dogo a Maraba.
Mai ɗan lauka-lauka.
Eh, yawwa, ɗan lauka-lauka ne suke dambe da Bahagon waye ne ma suke dambe shi a garin nan ma kalla.
Bahagon Zayanu.
A'a, Bahagon Zayanu ba ne.
Sun yi wanda Bahagon Umar ya buge.
Eh, ba wani Bahagon Umar ya buge ɗin nan ba.
Shi ne babba?
To, ai ina ga shine babba ko ina Ƙaramin ko?
A shi ne ƙaramin. Eh, shi ne Bahagon Biyu mai dada kenan.
Eh, mai dada wane yake Katsina ba?
Eh, kai ya dan yi dambe bakura da sauransu.
Gasa a kaɗa mun wannan kisa biyun bayan ta mantawa dan ban 20,000 ya bige ni da damban kasuwa.
To.
Wani ta mantawa shi kaɗai ke nema yanzu shi
Ya yi ma biyu baka rama ba.
Har yanzu gaskiya shi kaɗai ne a rayuwata, sai kuma wani kuma a Gurmaɗa.
Eh, za mu kai Gurmaɗa, ai za mu koma. Bancin shi, to shi ƙaramin fa ya kuke da shi? Dan bai taɓa haɗa ku ba.
A, ƙaramin
Dan 'yan Katsina ba ku yi ko?
A kasan mun ai ƙaramin aka ai shine muke kisa biyu, babban ne har yanzu mun yi damar shi har yanzu babu kisa. Shi wannan gudu ma yake yi. Bai tsaya wannan, shi bai tsaya mai gaskiya.
Gudu yake. Shi bai tsayawa a ɗauko
Gaskiya shi wannan bai tsaya mu yi gudu da shi. Dan ya san da ya tsaya gaskiya ya bar shi gurin nan.
To cikin Kudawa kana ta hawan zarra. Akwai autan Kudawa, akwai Zazu, ka taɓa damba da su?
A gaskiya yanzu ba taɓa dambe da su ba gaskiya.
Me yasa, tsoro ne ko kuma me?
A wallahi ba tsoro, ni cikin mai gida kasan ni ba na tsoron nan ba har yanzu a rayuwa ta gaskiya ni.
Amma dai baka taɓa taya Zazu din ba.
Ni Zazu a gaskiya ban taɓa tare shi ba ne, kuma ina so mu yi dambe da shi Allah ya kuma da izinin Annabi za mu yi dambe da shi. Shi ma har autan Kudawa in dai bai bar dambe ba izinin Allah mu yi dambe da su.
Akwai Bakwai.
A ba wannan a shawo ne wannan mai gida.
A'a, ya zaka ce min Bakwai a shawo? Ka taɓa buge shi ne?
Wannan sau nawa na kama shi, ya san na kama a Kano ma na kama shi a kiban da bai nan ma ya zo an haɗa an samu dambe 1,000 ya ƙi da ni.
Shi Bakwai.
Shi Bakwai bakwai ma gaba ɗaya.
Wai Bakwai tsoron ka yake?
Wallahi tsoro na yake ji Bakwai bakwai.
To gajeren sarki wa shagon abucin gam.
Ha ba wannan kisa biyu na mai kuma ka gani a Kano ai. Ba sai an gaya ma ba.
Ka gaya ma 'yan kallo, ni ba ni za ka gaya.
Kisa biyu na mai a Kano.
Kayi ma gajeren sarki eh.
Abucin gam. Ha ba gajeren sarki kisa biyu na mai a Kano.
Kisa biyu.
Wannan ma ɗayan ma sai da aka ɗauka.
Ta. Ka san Wurki Lili?
Wulƙili na san Wulƙilili.
Kun taɓa yi?
Wallahi kisa ɗaya na mai wannan shi.
Yara ma?
Bai rama ba har yanzu Wulƙilili.
Wurki Lili
Har yanzu shi wani shi a Maraba wani bige shi.
Akwai Gali shagon Dogon Auta.
Na mai kisa ɗaya shi ma.
Yara ma?
Bai rama ba har yanzu wallahi.
Gali bai rama ba har yanzu.
Shi Gali ma tsoro na yake ji a yanzu dan ma na ce mai ga fasar shi ya ce bai yi.
To ya da shi aban ka taɓa gwada masa aka?
A ba shaban shi ka san me sababu dan mara shi.
A'a.
Gaskiya sabon gaskiya ina ɗaukar shi kamar mai gidana ne.
Yana girmama ka, kana girmama shi. kawai ko?
Ina girma shi saboda kan sa abokin mai gidana ne. Kamar za an ce abokin mai gidanka.
Abokin Ramadan.
Abokin Ramadan ne.
To amma ai ana balawa.
A'a. Ai wannan damba ce mai gida, wannan damba take haɗa su.
To akwai Fesal shagon Dogon Auta.
Ba Fesa gaskiya ba taɓa damba da shi ba.
Me yasa baka dambe da Fesal?
Wallahi wallahi mai gida bai taɓa kama ni ba.
Akwai shagon Boka.
Boka bai taɓa kama ni ba shi ma.
Shagon Boka fa?
Shagon Boka shi ma bai taɓa kama ni ba.
Shi ma bai taɓa kama ka. Dutse dutse fa?
Amma ɗan tuwa mai damba da shi.
To dan Dutse dutse fa?
A wannan kan wannan mai damba shi kaɗan wannan fita ya da gudu.
Shi da gudu ya hita
Ba wannan shi wannan damban 5,000 ma aka samu da shi, Masa Aminu ma ya ce sai min damban 5,000 da shi.
To.
Akwai Musa kuma.
Musa Shagon Ebola.
A ba wannan duka ɗaya na mai shi. An ce bai faɗuwa ko?
Eh, yana cin bugu fa.
An ce bai faɗuwa.
An ce bai faɗuwa.
To ban taɓa manta ba. An ce bai faɗuwa. Masa Aminu sama 10,000 da shi a Katsina kuwa, duka ɗaya na mai. Ban taɓa manta wannan ranar ba wallahi.
Ya faɗi?
A ba mai gida, duka ɗaya na mai wallahi sai da ya faɗi. Cewa aka yi tun da na zo Katsina, ina bugun wani masu lafiya, ai ga Musa nan in buga.
Ga Musa nan ka buga.
In buga Musa, ai Musa shi bai faɗuwa. Masa Aminu ya ce ba dai Musa ake so in buga ba. Aka sa wannan ma 10,000 da shi kuwa. Da wala duka ɗaya na mai wallahi mai gida ba ƙara ba wallahi Allah sai ga Musa a ƙasa.
To shi fa Ali Dan Tuwa?
A wannan tuwa wannan shi wannan guduwa yake yi.
Shi bai tsayi wato.
Wallahi hai. Wannan ma ce shi na mun kashe da ya amai.
Asha.
Wanta wannan ranar ba wallahi.
Eh, ashe Dan Tuwa ya wahala.
A dan tuwa shi wanda ko shi ka tambaya shi ya gama wala ba ga Ramadan dan tuwa na.
To ka san akwai yaran Cisco suna da yawa, ana abba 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 biyu ne. Akwai abba, akwai babba, akwai ƙarami.
Wani abba?
Wanda kuka yi dambe da shi.
A Maraba?
Eh.
A wannan a sha wannan ya.
Kisa nawa kai mishi?
Wallahi mai gida wannan ta kai 25. Wallahi ta kai 25 mai gida. Wallahi. To mai gida a cikin sati kafin sati ya zagayo ina miki ta kai 7.
Wallahi shan su rabona da in ji an wa mutum 25 tun Ahmad Makera na damben gida.
Wallahi mai gida ni kuma wallahi mai gida In dai kana son ɗauko ma kisa sun nan ba ina iya watso masu gaba ɗaya yanzu nan ba.
yana damben ƙauye. Shagon ni ga hanyar mai.
Jarumi ne.
To bancin shi wannan abban. Bancin shi wannan abban akwai wani yaro ana ce mishi shagon Yellow Sikido. Wani baki mai ƙarfi. Shagon ɗan Yellow Sikido.
Shagon ɗan Yellow Sikido ba?
Eh, mai zama daidai.
A ba ku taɓa da shi ba wannan gaskiya. Shi wannan ma gudu nan ma aka ce ma an taɓa mun ya taɓa kiran shi ma a Maraba ya ce mai ya ga wa ga Ramadan so su taimakon kuɗi da shi ya ce a'a.
Saboda me?
Wallahi ba sani ba. Mai gida ni ka san mai gida har yanzu akwai wani suke jin tsoro na fa.
To akwai sarari. Ka san sarari?
Sarari wannan ba sarari wannan sha har kuɗi aka aje mai gaba na ki ɗauka. Ko ba sarari ba?
Sarari dai daga babban
Sarari kuɗi aka same gaba na ki ɗauka.
To tsoron ka ne sarari?
Wallahi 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 mai gida ban sani ba. Ni gida ni ka san a rayuwata. Na fi son taka ina takawa ka san ni a rayuwata ni dan bai na fi son ina takawa a yi ta ƙare.
A yi ta ta ƙare ko kai ko shi.
Ko ni ko shi ka san dan bai haka take.
Tun da mun taɓo ɗayan gurin ɗayan kudawa to bari mu shiga cikin kudawa. Eh, cikin gurmaɗa tun da gurmaɗan suna da yawa. Bari mu fara daga Ibadan. Abin da ya taɓa hanci ido suna ruwa. Abin da ya taɓa Bahagon Umaru ya taɓa Shagon Jango.
Haka ne.
Ka taɓa damba da Shagon Jango?
Da wannan ai wannan shi tsoro na yake ji.
Tsoro?
Wallahi tsoro na yake ji.
Yanzu kamar Shagon Jango da yake wannan zarumi
Ah, wallahi tsoro na yake ji Shagon Jango.
Me yasa kace yana tsoron ka?
Yawwa saboda me mai gida? Na sa in kama shi a Lagos ya ce shi bai damba da Bahago. Wai shi ya damba da Hago hannun shi fita yake yi.
Na'am.
Kuma an kira shi a Maraba an ce yanzu mai damban kuɗi da shi damban 200,000 ma ya ƙi zuwa. Ya ce shi in dai Bahago Ramadan ne bare zo ba.
Na'am.
Na bi shi har Alaba na bi shi. Aka samu damban kuɗi da shi ya ce bare damba da nema shi bai damba da Bahago.
Shi baya dambe da Bahagon mutum.
Shi baya damba da Bahago mutum. Ni ban san me yasa ba.
Ta.
Ko saboda abin da ya faru a gaban shi ne. Yake jin tsoro na ban sani ba.
To yana yiwuwa.
Ka san kuma akwai wannan.
Gaskiya ne akwai wani yaro da ake kiran shi ɗan garkuwa. Ɗan wari haka mai yawo tare da su ɗan garkuwa Cindo.
A wannan gaskiya mu taɓa har Har ina san shi amma za ba har ba haɗa gari da shi ba.
Ka san shi? To autan garkuwa Cindo fa?
A wannan mai gida ai ka kalla ka kanka ba sai an baka labari ba ka gani.
Ni dai babu ruwa na ka yi dambe da autan garkuwa Cindo.
Mai gida ba sai an baka ai ka kalla ka kalla ai ka gani.
Don na ga ko da ka taho yana garin nan amma ho jiya ko da ni lalabo bai nan.
Wallahi guduwa yayi ai. Guduwa yayi ai ya sani dan bro. Ya sawa ce ake wa Bahago Ramadan.
Shin dama kun taɓa yi?
Ya sawa ce wa Bahago Ramadan.
Ka taɓa buge shi ne?
Awa akwai ɗaya saman kanshi ko yawa Allah ya sani.
Shi autan garkuwa Cindo.
Ya san akwai ɗaya saman kanshi ya sani.
Ta akwai Bahagon Zayyanu. Akwai Bahagon Zayyanu wani gajere mai yin dambe da ayyukullu wanda ya zo ya takura ma ayyukullun nan garin. Ka san shi?
Wallahi wannan dai Bahagon Zayyanu nan shi ne kaɗai ban sani ba har yanzu
Ya ce me ya taɓa buge kawai.
A ina?
Ko bani ne ko sabi?
A'a wallahi ƙarya yake yi wallahi. Ƙarya yake ko Ƙarya yake in akwai kisa ya ɗauko kisa ya nuna ma a duniyar.
Bai taɓa buge ka ba? To kafin mu kai ba ga Bahagon Zayyanu yana da yara da yawa bari ta taɓa. Ka san dogon Bahagon Zayyanu?
Na san dogon Bahagon Zayyanu me dan bare shi ma a Ibadan ba kisa dan ban 100,000.
Dogon Bahagon Zayyanu kun taɓa yi babu kisa da kai da shi?
O shi ma a mai gida me dan bare shi babu
To yanzu fa ƙarfi ya kawo ya cika in ka ga ba dogon Bahagon Zayyanu kana tara kana iya tara.
Wallahi to yaushe muka dan bare shi a Lagos ma wannan zuwa nan fa muka dan bare shi.
Okay wannan zuwan da kai.
Wannan zuwa muka dan bare shi fa.
Amma gudu kai baka tsaye.
A'a wallahi mai gida. Ha wa yake gudu?
Ka tsaya Ka tsaya kun yi yadda ya kamata.
Wallahi mai gida, mun dan ma da shi sosai.
To.
Cewa aka yi ma ni zan gudu. Da kafa ta. Da kafa ta muka yi ta ko turmi biyu, turmi a turmi, cewa aka yi sai mun turmi huɗu da shi, amma aka yi mun yi turmi biyu da shi mun ci uwar juna.
An ka ce a bari haka nan.
Amma raba damban kawai aka ce kawai damban a tunda na yi na ma na tsaya an yi damban.
To.
Raba damban kawai.
Akwai Bahagon Zayyanu.
A Wannan ya sani dan doron wa wannan akwai ɗaya saman gashi ma san shi ma ya man ɗaya na mai
Da kanshi. An zo nan ka kama shi dambe, ana ta cewa ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ashe an taɓa yi da kai da Bahagon Zayyanu.
Shi ma ya shi ka kira ya riga ma akwai ɗaya saman kanshi, ina ɗaya ɗaya ma na ɗaya.
Ya buge ka, ka buge shi. To saboda mutane su sani, ni ban son in bar wata tambaya da za yan kallo za su yi ta yi su ce misa baka tambaye shi kaza ba.
Na buge.
Ina ya buge ka?
A Ibadan.
Ina ka buge shi?
A Ibadan na buge shi.
Ya buge ka Ibadan, ka buge shi a Ibadan.
Yes.
Wannan magana in an tashi zan kira Garko Ali faɗa.
Ka kira Garko Ali faɗa.
Ka san in ka yi ba daidai ba, in ni kira shi zai gaya min, ka san mutumi na
Haka ne wallahi, ka kira shi ka ce mai Bahagon Zayyanu bai buge Bahagon Ramadan ba, Bahagon Ramadan bai buge Bahagon Zayyanu ba.
To kowa ya buge wani cikin ku a taƙaice.
Zai gaya ma gaskiya.
Ta bancin Bahagon Zayyanu akwai Bahagon Ali Kansila ƙarami.
A wannan ai kowa ya kowa juna A Ibadan shi ma ya buge ni.
Ina ya buge ka? Kai ina ka buge shi?
A Ibadan na buge shi.
Zan dawo da kai Katsina kaɗan. Lokacin da Bahagon Ali Kansila babba ya shahara, ya buge su Silaka, su Dogon Messi, su wa duk dai ya buge su. Ka taɓa ƙoƙarin ka kama ko ya yi ma girma?
A gaskiya a wannan ai ka san wannan ba ɗan dambe na ba ne.
Ya yi ma girma.
Wannan ya min girma gaskiya, wannan ai ba ɗan dambe na ba ne gaskiya, wannan ya min girma.
Ko ka ga abin da yake yi masu Ramadan su Alasan, hankalinka ya tashi kai ma ko?
A'a wallahi mai gida, wannan ai ba ɗan dambe na ba ne wannan, ko wannan ai kowa ya san wannan ba ɗan dambe na ba ne, ba mu haɗawa.
To yanzu kana nufin in lokaci ya kai ka za a yi?
In Allah ya yarda, izinin Annabi alaihi.
In dai bai bari ba, baka bari ba, kila za a sa kusa.
Ne ban bari ba bari ba in lokaci ai me kisa ake ba kuɗi ba.
Kuɗi.
To Allah sa a sa mana.
Wai yanzu ka shirya kinan?
Ni a she wallahi mai gida, Allah shirye yake, ni kasan ba na tsoron dambe.
A ba ka tsoron dambe.
Sai dai faɗuwa kawai, faɗuwa dama ita ake guduwa.
Wannan gaskiya ne. To.
Ni ake guduwa dama a dambe.
To mu je cikin manya manya ɗayan gurma da bancin wannan. Shi Dogon Isa ban sani ba ko kuna dambe da shi.
A lokacin sa ba taɓa dambe da shi ba gaskiya.
Shi ma ya yi ma girma dai, ka haƙura sai girman ka ya kai.
Sai girma ya kai wannan gaskiya.
To shi wannan wanda
Amma gaskiya ina da mutum biyu yanzu a rayuwata gaskiya.
Bari za mu kai su.
To.
Shi duk buge-bugen da Dogon Dogo ya maraba gaban ka, ka taba jarraba cewa bari ka nemi?
A wallahi.
Shi ma ya ma yawa ko?
Gaskiya ai wannan ba dan dambe na ba ne, ka sani wallahi mai dogo ba dan dambe na ba ne.
To.
Amma ina da mai cin uwar shi ya sani.
To wa kake da shi?
Ina da mai cin uwar shi ya sani.
Wani ne aka kake da shi?
Ayi kullum ya sani dan doron uwa.
To.
Gari ɗaya muka taso ya sani.
To mu dawo ƙasa. Mu dawo ƙasa. Akwai Garko Kurma.
Wannan akwai ɗaya saman kan shi.
Me ya haɗa ka dambe da Garko Kurma? Ka san Garko Kurma yana ɗaya daga cikin manya-manyan matasan 'yan damben da ake ji su, wadda ma ake tsoron su.
Wannan ma wannan tun Ibadan fa da bara shi.
Shi Garko Kurma wai da ma ba Maraba ko ka fara dambe da shi
Yes. Ba ma Maraba bace, mai nan shi a Maraba, mai nan shi a Ibadan, mai nan shi a Katsina. Har gudu ma sai da sa shi a Katsina ya fitar gudu. Ba shi mai dan mana bambara ya gani ba ya zo saba da a Maraba na buge shi kenan ba.
Kisa ɗaya kai mishi.
Ɗaya na mai
Ka ba shi wansa?
Na so uku na ba shi fansa ba ya ki ɗauka har yanzu.
Ya kasa ramawa har yanzu bai rama fansar nan ba.
Wallahi, har yanzu. Har yanzu wallahi mai gida.
Idan ana magana marasa kunya dambe a Katsina wayanda su ma gaskiya suna irin rashin kunya naka, akwai Buhari Shagon Yalo da su.
A wannan na gama da shi ka sani.
Ah, ka buge Buhari Shagon Yalo?
Tun yaushe na yawon wannan yawon neman shi ma na kama yi. Na bi Yes, har Birnin Kebbi na bi shi ya gudu.
Yawon neman shi.
Ya dawo Maraba, na bi shi Maraba ya gudu Maraba, ya dawo Katsina na biyo shi Maraba, na kama shi a Maraba. Masami ne, yin Masami ne, shine Masami ya riƙe shi, ya riƙe ni. Ya ce kai me yasa ke guduwa? Ya ce ai tsoro na yake, zai ce wasu a tsoro na to a nan Lahadi akwai dan naira 100,000 an na rige shi.
Nan ka buge Buhari Shagon Yalo?
Allah ya Na ba shi fansa ma bai ɗauka shi ma.
Ka ba shi fansa ko bai
Shi kuma wannan shi wannan guduwa na yake yi.
Shi ma bai rama ba. Wato duk inda ya ganka shi bai tsayawa.
A wannan bai tsayawa. Me yasa ba ya zo nan ba?
Ya zo nan.
To me yasa bai tsaya nan ba? Ai an ce mai yana nan zuwa, me yasa ya wuce?
To.
Sai ya tsaya mai dan da shi mana ya sani.
Bahagon Ramadan.
Mai gida.
Akwai Shagon Ɗan Ashibi.
Wannan biyu ya mun gaskiya yanzu ba rama ba.
Kuma dai ya buge sai an ɗauka.
Gaskiya a wallahi bai taɓa buge ni an ɗauka ba.
A'a, Shagon Ɗan Ashibi. Yaushe hankalinka ya ta jikinka?
Wallahi mai gida sai dai tashi da kaina.
To gaskiya ya yi maka wani kisa, to zan baka labari in baka san abin da ya faru ba.
To.
Gaskiya an yi minti 10 ana neman ranka.
A'a wallahi mai gida ba dai dan bana ba ne. Ba dai ni ba ne.
Baka san ya faru ba.
Ina ga abin baka san ya faru da kai ba ne, kila kana cikin magagin bugu. Ka san Baba Dan Moya ya ce kulli dan uwan giya ne.
Gaskiya ne.
To ya yi maka kisa, mugun kisa, in baka sani ba don ka tashi ka san abin da kake ciki.
Ya yi ma kisa irin wanda kai kake wa mutane sai an ɗaga.
Kuma gashi nan Sokoto yau.
Gashi ya taho, ana ganin yana ta shawo gari, ka kasa abin nan. Ko kana gudun abin da ya faru da kai ne ya sake
Wallahi a shege gudu na ma wallahi. Ai ni mai gida ni ba na gudu, ka san ba na Ni ba ka san ba na gudun dan ba.
Zo shi nan ka kama. Ka kama shi nan garin?
Ni yanzu ban kama shi kuma ka bari ka ai dan kama shi izinin Annabi alaihi, ai dan bacci.
Dambe ne.
Ai dan bacci kuma tana hawa kowa.
Gaskiya.
Sai ka tambaye shi wa ya cire mai haƙori, zai kama ba haƙon Ramadan ne.
Kai ka cire mishi haƙori?
A damban 100,000 ba bai sa mu koma turmi, aka ga a turmi biyu aka yi, ba koma turmi na uku ba.
Haka.
Turmi biyu muka yi da shi, ba koma na uku ma, na cire mai haƙori, ɓanɓare ya raba damban. Aka mai ajo ya wuce gida. Tunda aka mai ajo ai bai koma ba har yanzu, sai wannan ajon a tana san da ya je.
To akwai wasu yara guda biyu, su ma suna ƙoƙari ga harkar dambe, ana ce musu matasa ne su ma. Akwai shagon Audun Tunga. Autan Audun Tunga. Kun taba haɗuwa da shi wuri guda?
Wannan na ba dan ma na bige shi, ko ba shagon ajon Tunga ba, wani ƙato ba, yaro ƙarami ba.
Eh, mai ƙarfi.
Mai ƙarfi ba.
Eh.
Na bige shi a Ibadan wannan shi ma. Duka ɗaya ma na mai shi wannan.
Ka buge shi. To akwai Bahagon Buma. Ka san shi?
Bahagon Buma ba.
Eh.
To mun yi kafin ma ta wannan shi muka yi dambe ma na ci uwar shi.
Damben ku ya taba kisa?
Wani ma har yanzu bata isa amma na ci uwar shi gaskiya.
To.
Da shi ma muka yi dambe ma na zo garin nan ma dan ban ƙarshe ma da na yi shi ma dan ban shi Ibadan ma na to garin nan.
Akwai jirgi, shagon jirgi ba.
Isa biyar.
Asha.
Biyar.
Wai duk rigiman nan da kun kai Sakkwato kamar yau kun ka fara dambe dama bai kai mai.
Wallahi biyar na mai, wallahi mai gida. Wallahi kisa biyar na mai, wallahi ko ɗaya babu.
Shi bai taba buge ka ba?
Wallahi har yanzu, wallahi mai gida, kisa biyar na mai, ɗaya babu har yanzu wallahi. Kisa biyar, ɗaya ɗaya har biyar, wallahi haka na mai jera su.
Akwai Bahagon Yalo da Suru.
A wannan ba taɓa na mai shi gaskiya wannan.
Mutunci ne ko tsoro?
A wannan tsoro ina ban sani ba wallahi mai gida, Allah ban sani ba.
Amma dai baka taba zuwa ka kama shi ba?
Bai taɓa zuwa kama ni ba.
Bai taba kama ka ba.
Ko ya zo ma cikin mahere ba na hannu ya ce ba ago ya hake cikin mai lahiya.
To akwai
Ka san ni bana kama, ni ka san bana kama yaro. Na fi son je kama na musu alheri.
Yanzu Bahagon Yalo dan Sururin ka yaro ne?
Wallahi a yaro ne wallahi mai gida. Tunda bai taba kama ni ba.
In ya ga hirar nan ya ji ka fa sai an yi shi.
Allah kai mu zuwa anjima ya ce mun cika na, ya sani na iya cikawa, ya sani.
Eh, akwai wanda nake so in akwai Abba shagon Bahagon Alka Oje.
Shi wannan ƙyale shi wajen ci uwar shi ma an yi sa iskanci. Bai taba kama ni ba sai a nan gidan.
Kun taɓa
Kuma na dora hannun kuma ya cika, me yasa bai dora hannun shi ba?
Na ga ana tara kai shi ya ruga Ya kama ka.
Eh, ya je kama ni ba. To kuma ya cika hannun kuma ya ki cika hannun shi.
Gaskiya ne. Akwai yaron da ke tasowa yanzu yana tashi ɓangaren Gurmada sosai.
Wa?
Suna ji da shi, Bahagon Washa.
A wannan yaro ne wallahi mai gida. Wannan yaro ne.
Har yanzu kai kallon yaro kake ma?
Yaro Wallahi yaro ne wallahi.
Ka ga yadda ya ma Bahagon Chale jiya?
To ya yau ya ba mu damban mu ya isa.
Ha, wato kai kana nan ya zo ya kama in yana iyawa.
In ya iya ba ina nan zaune, in ya isa ya zo ya kama ni inda iya.
To wato kana nan Sokoto in yana ji Ya zo ya kama kai a yi ta ta kare da kai da shi.
Yau. Ina nan Sokoto, in da ji da kanshi ya zo ya kama ni. Yes. Ta kare ba.
To Shamsu, kahin mu rihe, kana da tambaya?
Ban da tambaya.
Kai kana da tambaya? Kai can dan jarida na bayan hili, kana da tambaya? A duk cikin damben da kai, wani kisa kai wanda baka taɓa a'a, sai na koma Maraba. Akwai wani yaro ana kiran shi Bahagon Autan na Aisha. Kamar yadda wani yaro jan wuya ya taho Maraba ya ce ya zo neman Alasan da sauransu, shi ma ya taho ya kawo kanshi ya ce kai yake nema da kai da Bahagon Autan Mamman.
Haka ne wallahi.
Kahin ya kai ga Bahagon Autan Mamman aka haɗa shi da kai.
Haka ne.
Yaron nan duk na san abin da ya faru ma, ba zan ma tsaya tambaye ka ka kashe shi ko bai ba kashe shi ba. Na san ka kasai.
Kisa biyu ma na mai.
Wannan kisan wanda ka yi mai wanda ya ɗauka hankali.
Eh.
Wanda ka buge shi ya yi layi, ka buge shi, mutane duk duniya har ni nan ina kamar baka kyauta ba, tunda kai kanka ka san cewa bai tashi.
Gaskiya sai na ba da hankuri ma wallahi a fili falo ma, saboda sai na su bika ma na ba da hankuri dugunna. Na ce, Allah
Wannan kisan, wannan bugun da kan mishi lokacin ka san ka taɓa buge Bahagon Cindo.
Haka.
Wannan abin da ka yi lokacin da yana ƙasa ana neman ran shi, baka ji tsoro ba tunanin cewa abin zai sake faruwa?
Wallahi mai gida, mugun tsoro ma sai na ji. Na ji ma wannan tsoron ma babba ma wallahi mai gida. Allah, mugun tsoro ma sai na ji shi wallahi.
Hankalinka ya tashi, za ka ɗauka shi kila abin da ya faru wancan
Wallahi hanna yanke ma na biyu ya faru ma wallahi.
Da kana shirin hawan mota.
Wallahi wallahi mai gida.
Ka dawo gida.
Wallahi wallahi.
To yanzu da ka san da abin nan ya faru kila zaka bar dambe ko?
Wallahi wallahi mai gida, ba tiyo shi na bar damben Allah ya yarda.
To duk kashe-kashen da kai, wani kisa kai wanda baka taɓa mantawa da shi?
Wannan kisan ce ban taɓa mantawa ta ba wallahi mai gida wannan.
Ta Bahagon Cindo ko ta Bahagon Autan Aisha? Wanne cikin su?
Da Bahagon Cindo da Bahagon Autan na Aisha har da dan Bakuri. Akwai su da mai a Maraba sai da ɗauke wuta har na ne ma ya mutu ne shi ma.
Kai wani aka yi ma wanda ya bata maka rai?
A ne a duniya mai gida, mutum biyu ne a duniya suka min kisa har yanzu ki neman su ido da he rama.
Shine Shagon Ɗan Ashibi da Bahagon Biyu. Kaga wa'annan, Allah ya ina so musu wawa kisa da sai an ɗau, sai an nemo ransu da har duniya sai an nemi ransu.
Ga ka cikin garin Sokoto.
Allah ya
Ka shigo, har yanzu baka buge kowa ba.
Da haka.
Kai ma ba a buge ka ba.
Allah ya yarda.
Menene saƙonka ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya masu sauraron mu da kallon mu yanzu?
Assalamu alaikum na duniya gaba ɗaya, masoya na gaba ɗaya, ina ma kowa fatan alake ban kowa ba. Ku bari yau Allah daga na a cikin Sokoto da izinin Annabi Aluka ga ba Sokoto, Allah ya naku Bagon Zayyanu.
Shi Bahagon Zayyanu.
In Allah ya da kafin ba Sokoto, Allah ya naku Bagon Zayyanu da izinin Annabi alaihi
To an ce Bahagon Umaru jibi zai taso daga Abuja ya zo. Kuma musamman ma kai ka taho ka ce dun Bahagon Umaru ma ka zo.
Ni na fi so ma ya dawo ma mu zo mu yi dan bare shi ma wallahi.
Shi Bahagon Umaru.
Yes.
Mun yi hira da shi, ya ce babu wanda ya buge wani tsakanin ku, kai kuma ka ce kaya mai Zan haɗa ku ga ka gashi.
Ni biyu na mai kuma ƙarya. Yawwa.
A yi ta ta ƙare.
A yi ta ta ƙare.
Ba matsala haka nan.
Haka ne wallahi.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na matasan dambe da muka tattauna da Bahagon Ramadan na ɓangaren Jamus. Yanzu kuwa madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman a Shamsu Shehu Kajiji da Buhari da kuma wato Zukan ne Bahago mai tashar Jaruman Dambe TV, da kuma Shamsu Shagon Niga mai tashar Shagon Niga TV da gidan mu Arewa.
Jamawa kenan.
Eh, shi wannan, okay, Shagon Niga kaya da Jamus ne.
Jamus ne gaggam, ni na yarda wannan.
To a madadin kowa da kowa, ha Hamisu A Sharif na garin Kano, ni Alamin Sokoto nake cewa mi suna abokinka?
Abba.
Abba da ya ɗauke ne ya kawo ka, shi ma ban manta da shi ba. Abba ya bai da lakani don kan mu ce Abba yawa gare su, Dogon Bagon Sisko ko wani.
A'a.